Saboda Ramadan ne ba za ta yi wanka ba. In ka mata magana, ni ina kicin, ni wallahi tun da safe aiki nake, na surfa wake, na je an kai markaɗe, yanzu kafin ka dawo ni ban ma gama ba, ni wallahi ina soya kosai, ni yanzu ka dawo. Haka za ta zo maka tana ɗoyin hayaƙi. Karki yadda. Duty ɗinki shine ki kyautata abinci, sannan ki gyara jikinki, a zo a yi buɗe baki kina ƙanshi. Ga ƙanshin abinci na tasowa, ga ƙanshin ki na dukan mai gida. Wannan shine daidai. Mutum zai yi tarawihi yana Allah Allah ya dawo gida. Gaskiya matanmu suna buƙatar a faɗakar da su, a wayar musu da kai dangane da muhimmancin inganta abinci ga masu gidaje da kuma wanda ake kaiwa waje. Wanda bata iya bata makarantar koyon abinci, wanda kuma ta san tana da rauni akan abincin da take baya ciwa, to wallahi za ki cutar da mutane. Mata, ku sani, daga cikin matsayi da za ku samu a wajen mazajen ku, matsayi da za ku samu a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, akwai iya abinci. Ni da nake muku magana, Allah ya sani, mata na sun sani, duk wacce ta iya abinci tana da wani matsayi na musamman a wajena. Ba fa cewa na yi wance ta fi wance ba, kar ku je ku tayar min fitina a gidana. Amma abin da nake nufi, namiji, duk inda namiji yake, matar da ta iya abinci tana da wani matsayi na musamman a wajensa, saboda zai zo gidanta ya ci abinci hankali ya kwanta. Amma yau abin da yake damun mu shine za ka je kasuwa ka sai nama, ka sai mai, ka sai duk abin da za ka saya ka zo ka kawo. Wallahi malam, wasu matan in suka maka abinci, wallahi sai dai ka tofar da shi. Mai haƙuri shine zai ce zan je za mu ci abinci a gidan maƙocina. Da yawa akwai waɗanda ba sa iya yadda su ci abinci a gidajensu saboda matar ba ta iya abinci ba. Idan har baki iya abinci mai amfanin ki baki cika matsayin mace ba kenan. Duty ɗinki baki ba, ya fita ya je ya nemo, ya kashe kuɗi ya kawo, ke kuma me amfanin ki baki iya ba? Me kike jira? Aibu a gare ki wallahi tallahi a ce baki iya abinci ba. Sannan da kuma tarere shi kansa mijin malam. Malam, duk wanda yake jin yunwa ya kamata a kula da shi fa. Duk wanda yake cikin yunwa, ka san mai yunwa kullum fusata yake da wuri. To da yawa mata suna da matsaloli, miji ya zo da yunwa, ya zo da damuwa, amma babu matsayin, babu tarairayar miji. Daga cikin illar da suke malam, ƙazanta. Saboda Ramadan ne ba za ta yi wanka ba. In ka mata magana, ni ina kicin, ni wallahi tun da safe aiki nake, na surfa wake, na je an kai markaɗe, yanzu kafin ka dawo ni ban ma gama ba, ni wallahi ina soya kosai, ni yanzu ka dawo. Haka za ta zo maka tana ɗoyin hayaƙi. Karki yadda. Duty ɗinki shine ki kyautata abinci, sannan ki gyara jikinki, a zo a yi buɗe baki kina ƙanshi. Ga ƙanshin abinci na tasowa, ga ƙanshin ki na dukan mai gida. Wannan shine daidai. Mutum zai yi tarawihi yana Allah Allah ya dawo gida. Amma mutum ya zo ya tarawihi yana zaune a ƙofar gida sai ya yi awa 3 yana hira, saboda ya san in ya zo gidan ba daɗi. Da haka daga cikin mata ku yi haƙuri, ba asirinku nake tonawa ba, amma dai ina ba ku shawara, mazaje suna yawan kawo mana kuka cewa da Ramadana wasu ko ganuwa ba kwa yi. Kuma manzo Allah ce man khairun nisa'i man idza nazarta ilaiha asarratka. Mafi alheri a cikin mata ita ce matar da kana kallanta sai ka ji daɗi, ta yi kwalliya mai kyau, tana da fuska mai kyau, tana da sakin fuska, sannan ta iya gyara jiki. Kenan kakki bari wahalhalun azumi, kakki bari shiga kicin ɗin azumi ya hana ki kuma kula da jikinki, ya hana ki kula da ɗakinki, ya hana ki gyara. Wallahi wata malam tunda azahar in ta ɗaura zanin nan iya ƙirji, ta shiga kicin ta fita har a zo buɗe baki haka za ta zo ta zauna ma a gabanka. Maza suna kawo mana kukan wannan, don haka ba daidai ba ne, kuskure ne. Matan annabi suna da tsafta, matan sahabbai suna da tsafta, suna da kwalliya, suna da kula da jiki. Sannan karki yadda wai cewa azumi ne ki canja. In azumi ya zo daɗa gyara jikinki, musamman an sha ruwa, yana da kyau miji kuma ya samu abun hira sosai. Ka zo gidanka ka zauna da matarka kamar ba azumi aka yi ba. Amma malam an je an sha buɗe baki, wata malam in azumin nan in ya lalata ta, in ta bushe ta yankwashe, haka za ta zuba yanda ka san kayan wanki. Kaga bai yi ba yi. Da haka maza suna kuka akan wannan. Muna fatan wannan azumin insha Allahu ta'ala, ina yi muku albishir masu kallon mu, za ku samu canji a wajen mata, dan muna kyauta musu zato in an yi wa'azi suna ji, su in an faɗa suna gyarawa. Mata ba in dai an faɗa suna gyarawa. An ce su gyara abinci kuma wallahi za ka canji a gidanka. An ce ta tarairayi miji, ta yi kwalliya, in Allah ya sa da za ka ga canji a gidanka. Kunna mata wannan wa'azin ka gani, insha Allah za ta gyara.